Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya zargi Rasha da yin amfani da abinci a matsayin makamin yaƙi a ziyarar da yake yanzu haka a nahiyar Afirka. Ministocin makamashin tarayyar Turai sun amince su rage amfani da gas da kashi 15% yayin da Rasha ke shirin rage yawan iskar gas ɗin da take basu. Gasar ƙwallon ƙafan mata ta nahiyar Afirka da aka kammala a Maroko ta yi armashi sosai. To amma ko ya kyauta a riƙa biyan su albashin da ko kaɗan bai kama ƙahon na takwarorinsu maza ba? Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya soma rangadi a Afirka, inda zai ziyarci ƙasashe uku. Ya isa Kamaru, inda ya gana da shugaba Paul Biya. Daga can zai wuce ƙasar Benin da Gini Bissau. Batutuwan da za su yi kane-kane a tattaunawar da zai yi da shugabannin sun hada da hulɗa tsakanin Faransa da nahiyar bayan mulkin mallaka, da har-haren 'yan gwagwarmaya, da kuma ƙarancin cimakar da yaƙin Ukraine ya haddasa.
A fili take wasu da ke zargin takunkumin Turai a matsayin musabbabin matsalar abinci a duniya, sannan kuma matsalar abinci a Afirka na sukar mu. Tarin soki burutsu ne, ƙarya ce zalla, batu ne na cewar abinci da makamashi sun zama makami na yaƙin Rasha. A ɓangare guda kuma ya ƙara fayyace nauyin da ke kanmu cewa dole ne mu taimaka wa nafiyar Afirka ta zama mai dogara da kanta ta fuskar abincinta.
To sai dai ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya musanta cewa Rasha ce ta janyo hauhawar farashin kayan abinci da man fetur. Yanzu haka yana Uganda a mataki na uku na rangadin da shi ma yake a Afirkar, inda yake ƙoƙarin ƙarfafa dangantaka da kuma samun goyon baya yayin da ƙasashen yamma suka kafa wa Rasha ƙahon zuƙa kan mamayar Ukraine.
Говорили сегодня также о первопричинах.
Mun tattauna yanayin da ake ciki a kasuwar makamashi da samar da abinci, kuma ƙawayenmu na Afirka sun fahimci cewar yanayin da ake ciki ba shi da wata alaƙa da farmakin soja na musamman a Ukraine. Mun kuma amince a dangantakar da ke tsakaninmu. Wannan tafarkin ne kuma zai mana jagora, kuma za mu binciko sababbin hanyoyin haɗin kai.
To hakan na faruwa ne yayin da ministocin makamashin tarayyar Turai suka amince su rage yawan iskar gas ɗin da za su buƙata a lokacin hunturu mai zuwa da kashi 15% a wani ɓangare na shirye-shiryen rage dogaro da gas ɗin Rashar. Sun cima wannan matsaya ce a wani taron gaggawa da suka yi. Ga rahoton Habibu Adamu.
Bututun gas na Nord Stream 1 ya taso daga Rasha zuwa Jamus ta ƙarƙashin kogin Baltic. Tuni dai yana aiki ƙasa da ƙarfinsa. To amma kamfanin makamashi na Rasha Gazprom ya ce aikin gyara zai sa a ƙara yanke kwarararsa.
Barazana da gas da ake yi wa Turai, wadda ke ƙara muni a kowane wata, ƙasar ta'addanci na buƙatar ta domin sa kuncin rayuwa ga kowane mutumin Turai.
Ministoci da manyan jami'ai da ke taro a Brussels yau za su ji takaici, to amma ba za su yi mamaki ba.
Sanarwar da kamfanin Gazprom ya bayar a jiya ta sake jaddada cewa dole mu zama cikin shiri game da yiwuwar yanke gas daga Rasha a kowane lokaci.
Yarjejeniyar da aka cimma a nan yau don rage shan gas ɗin na cike da sassauci. Daga baya wasu suka bayyana cewa bisa dalilai daban-daban cewa shawarwarin na bai ɗaya ba su yi adalci ba. An cire wasu ƙasashe kamar Ireland da Malta da kuma ƙasashen yankin Baltic idan muradun sun zama dole. Wasu za su iya neman a cire su daga baya. Tun farko ministan Jamus ya ce wasu dalilan ficewar kansu sun dace.
Dukkanin sharuɗan cirewar na haddasa sarƙaƙiyar aiki ta yadda muke yin jinkiri matuƙa a lokutan matsala. Wannan na da haɗari.
Hukumar Tarayyar Turai ta yi gargaɗin cewa mai yiwuwa Rasha za ta yanke gas ɗin baki ɗaya daga zuwa Tarayyar Turai. Hakan yasa suke faɗi tashin bunƙasa ma'adanansu gabanin hunturu. To amma bayan ƙwaƙwaran matsi daga jama'a da kuma wasu ƙasashe wakilai, wannan ba shine shirin da tun farko aka ƙudurta ba. Turai na ƙoƙarin bunƙasa samun gas ɗin daga wani wuri. Wannan ce tashar iskar gas ta Belgium a Zeebrugge a tekun Arewa. To amma idan ana batun yanke amfani da gas, abu ne marar tasiri.
Za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce aƙalla mutum 10 sun hallaka a zanga-zangar da ake ci gaba da yi a birnin Goma na gabashin ƙasar.
Da nuna adawa da Majalisar Ɗinkin Duniya. Kwana na biyu kenan da ake zanga-zangar ta neman dakarun majalisar su janye daga yankin saboda sun kasa maganin 'yan tawaye. Shugaban Tunisia Kais Saied ya yi murnar nasarar da bisa ga dukkan alamu ya samu a ƙuri'ar raba gardama kan wani sabon tsarin mulki da ya sa kusan shine wuƙa shine nama a ƙasar. Ra'ayin jama'a bayan zaɓen ya nuna cewa fiye da kashi 90 bisa ɗari na waɗanda suka kaɗa ƙuri'ar sun goyi bayan shirin shugaban. Gasar ƙwallon ƙahon matan Afirka da aka kammala a ƙarshen mako a Maroko ita ce ta samun nasara kawo yanzu daga cikin gasanni irinta da aka gudana a nahiyar. Duk da cewa an ƙara lada kuɗi, to amma har yanzu ko kaɗan yawan kuɗin bai taka ƙaho wanda ake bayarwa a gasar ƙwallon ƙahon maza ba. Ga Umaima Sani Abdulmumin da fasarar rahoton Celestine Karoni daga birnin Rabat na Morocco.
Tim ɗin ƙwallon ƙafar matan ƙasar Zambia ya sami cancantar shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta mata ta duniya a karon farko a bana, ta hanyar kaiwa zagayen wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta mata, inda Afirka ta Kudu ta ci su 1-0.
Wannan nasarar babban al'amari ne a wajenmu, kuma nasarar ta ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da yin ƙoƙari.
Wannan ita ce gasar da a karon farko tim ɗin matar ƙasar Zambiyan ya karɓi wasu garaɓasar nasarorin wasannin da ya yi. Suna kuma sane da cewa kuɗaɗen da ake biyan su a koda yaushe ba su kai yawan na takwarorinsu maza ba.
Abin takaici ne matuƙa kuma abin damuwa, saboda abu ne da muke zama mu tattauna a kansa. Mu ce me yasa haka ke faruwa, saboda ƙwallon ƙafa iri ɗaya muke bugawa, komi iri ɗaya ne har da atisayi, tsarin duk iri ɗaya ne.
Batun kuɗaɗen da ake biya shine wani abu guda da ya shafi kusan dukkanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka, inda ake samun wagegen babbanci tsakanin tim ɗin mata da na maza. A faɗin duniya har yanzu kuɗaɗen da mata masu ƙwallon ƙafa suke karɓa bai kai yawan na maza ba, kuma ana ƙara haɗa kai domin a canza hakan. A wannan gasar, hukumar da ke kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta ƙara yawan kyautar kuɗaɗe da kashi 150 cikin 100, amma duk da hakan har yanzu mazan da suke samun nasarar gasar AFCON sun karɓi ninki 10 fiye da yawan kyautar kuɗaɗen da mata suka karɓa. Shugaban hukumar CAF ya ce suna duba wannan babbanci da ake samu na kuɗaɗen da ake biya, kuma suna fatan su gyara nan da wasu shekaru masu zuwa.
The commitment is to keep improving it and to keep increasing.
Abin da muka sa a gaba shine bunƙasa ƙwallon ƙafar matan saboda wasan mata na da farin jini matuƙa.
Jami'ar hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Aisha Folade ta bayyana cewa ƙara kuɗaɗen da ake biya a wannan gasar wani abu ne da aka yi maraba da shi, inda yanzu tim ɗin da ya lashe gasar ke karɓar dala 500,000 daga dala 200,000 a gasar da ta wuce. Amma duk da haka mutane da yawa na ji cewar hakan bai wadatar ba. A yanzu yawancin mata a nahiyar Afirka ba sa iya dogara da harkar ƙwallon ƙafa a matsayin harkar neman abincinsu kaɗai. Sai dole sun haɗa da wani aiki domin samun wata hanyar samun kuɗaɗen shigar.
Peculiar situation on the continent, where to get the investment for.
A nahiyar Afirka, yanayin da tattalin arzikinmu yake ciki da kuma inda zaka samu masu zuba jari ga harkar wasan wani babban al'amari ne. Ya kamata a riƙa samun taimakon kuɗaɗe musamman domin ci gaban ƙwallon ƙafar matan.
To put in money for the women's game.
A wannan gasar, yawan mutanen da suka kalli wasan da waɗanda suka je filayen wasanni sun ƙaru matuƙa. Mutum sama da 50,000 ne suka kalli wasan ƙarshe tsakanin Morocco mai masaukin baƙi da Afirka ta Kudu, abin da ke nuna cewa ƙwallon ƙafar mata na samun gindin zama. Mutane da dama a nan na fatan wannan nasara za ta ja hankalin ƙarin wasu masu zuba hannun jari da kuma masu ɗaukar nauyi domin taimakawa ƙwallon ƙafar mata.
To madalla, za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.